Alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya, shugaban kamfanin Mai Godiya Herbal and Holistic Medicine. So a yau, insha Allahu Rabbi, za mu ci gaba da bayanai akan matsaloli da suke damun al'umma. Idan ba ku manta ba, a baya can mun yi maganganu da bayanai ta yadda za a fahimci larurori da suke damun al'umma, kamar su jinnu da sihiru da sauran abubuwa makamantan haka, waɗanda akwai alamomi da muka yi bayani da za a iya fahimtar su. Saboda in ba mu manta ba, ita wannan larura ta abubuwa na mutanen ɓoye da sauransu, ba wani mashin da yake detecting ɗinta domin ya nuna ta. So amma akwai alamomi kamar yadda magabata marubuta masana ilmai na magunguna da suka yi bayani. Sai muka ɗauko salon karantarwa da wayar da wa al'umma kai, wayar da kai domin a fahimci waɗannan larurorin da suke damun al'umma. To a yau, insha Allahu Rabbi, ga azumin watan Ramadan, wata mai albarka da ake neman lada, sai muka yi nazari cewa akan abubuwan da suka fi damun al'umma har suke iya ma hana wasu su samu su yi wannan azumin, musamman cuta ta ulcer ko kuma ciwon ulcer, wanda yake wannan cutan ta zama common, ko kuma mu ce ta zama gama gari a cikin al'umma, tana damun mutane sosai, kuma tana iya hana su duk wasu abubuwa na ibada, saboda cuta ce da take da alaƙa da rashin cin abinci, ko kuma da zaran an ji yunwa ko wasu abubuwa makamancin haka, ko an ci abubuwa masu yaji da sauran abubuwa da suke tasar da wannan cutar. To sai muka ga cewa a yau, insha Allahu Rabbi, ni Malam Abubakar Mai Godiya zan yi muku bayanai akan yadda za a yi ku magance kawunanku daga wannan cutar. To yan uwa, kamar yadda muka sani, ciwo na ulcer yana da dama, ciwo ne da yake damun al'umma kuma wanda ya rabu gida-gida. Domin idan aka ce ulcer, to abu ne da ya tattari kowane irin ɗigon cuta ko infection ko inflammation a cikin ciki, ko ya kasance akwai a ire-iren ita ulcer, akwai wacce ake kira, akwai eye ulcer, akwai vaginal ulcer, akwai abubuwa makamantan haka. To amma wacce muke nufi ita ce dai ulcer, cuta wacce take a ƙirji. Mafi aksari alamominta tana riƙe ƙirji da baya da ciwuwuka da dama da take taso da su sakamakon cin yaji ko kuma cin abubuwa masu maiƙo. To a gurguje, duk wasu bayanai da za mu yi a kanta da za a fahimce ta, already mun riga mun yi magana yadda mai ulcer zai fahimci cewa yana da ulcer, musamman yadda take riƙe baya, haƙarƙari, ta sa tashin zuciya, amai, ta riƙe mutum da sauransu. To hakika idan har akwai mutum yana da ulcer, to ga fa'ida nan za mu bada, sadakatul jariya wacce take falala ta wannan wata mai albarka. Muna sa ran idan kai amfani da wannan maganin, insha Allah Rabi, da za mu bada, to za mu samu lada. Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya, ya kuma taimake mu akan al'amura da muke aiwatarwa na alkhairi da taimakon al'umma. To farko dai, mai ulcer zai samu bagaruwa. Mun san dai bagaruwa akwai 'ya'yanta, akwai sassaƙe da sauransu. To abinda muke nufi, su wannan 'ya'yan ake dake su a mai da su kaman fauda haka, su yi gari, su yi laushi sosai. Idan suka yi laushi sosai, to za a samu kuma madara, sai a ɗauke ta cokali ɗaya. Idan aka ɗauke ta cokali ɗaya, wannan bagaruwan, ƙaramin cokali kenan, teaspoon, sai a zuba ta a wannan madaran. Ya danganta da ta gari ka samu ko kuma ta ruwa Peak da sauransu. Sai a kwaɓa ta, a juya ta sosai ta haɗu. Son samu, mai ulcer kafin ya ci komai zai iya shan wannan.
Idan ya sha ta, duk da akwai waɗanda suke idan suka sha za ta iya cusan musu da ciki ko ta sa musu kumburin ciki. Musamman ya rabu a ɓangaren yanayin blood group ɗin mutum, na tsarin ɗabi'an jini na ɗan adam. To musamman ga waɗanda suke da blood group O da V, za su iya amfani da wannan bagaruwa da kuma madara. Insha Allahu Rabbi, idan suka yi amfani da ita kamar yadda muka yi bayani, take za su samu sauƙi, za su samu relief akan wannan ulcer da take damunsu. Sai kuma masu blood group V da kuma AB, masu blood group A da kuma AB, waɗannan tsarin ɗabi'ar jininsu yana tafiya ɗabi'a ɗaya ne. To idan suna fama da ulcer, waɗannan mutane akwai abin da za su yi amfani da shi wanda yake kuma yana daga cikin abinci, ma'ana zai zamto musu cewa abinci magani. Mun san dai abinci magani, ma'ana zai yi magani kuma zai yi maganin yunwa. To wannan abun ba komai bane, shine kunu na tsamiya. Mun san kunun tsamiya. Idan kana fama da ulcer kuma ya kasance blood group ɗinka A ne ko kuma AB, to a yawanta maka amfani da kunun tsamiya, insha Allahu Rabbi wannan ulcer za ta rabu da kai. To haka kuma za su iya amfani da wannan na madaran, amma ya kasance sama-sama, kada madaran ta yawa, haka kuma bagaruwan a sa ta kaɗan ta zamto light. Idan aka sa ta ‘yar kaɗan za ta taimaka musu, sai dai za su iya fama da juyawan ciki da saura. Amma ga wata fa'ida zan sake ba su masu blood group A da AB. Akwai kuka, mun san kuka ta miya. Idan har suna fama da ulcer ko kuma ulcer ta tashi ta buge su, ta attacking ɗinsu, so abin da za su yi amfani da shi, su samu kuka ta miya, sai su sa ƙaramin cokali a ruwa, su jiƙa ta, su kaɗa ta, su sha. To insha Allahu Rabbi, da yardar Allah cikin sauƙi duk masu fama da wannan larurorin, ko da tana hana su a baya azumi da sauran wasu abubuwa, idan har za su ɗauki azumi suka yi, bayan sun yi sahur suka ɗauki wayannan magunguna da muka bada suka yi amfani da su, to insha Allahu Rabbi har zuwa wata ranar lokaci ya zagayo ba za su ƙara jin wannan alamomin ba. To haka kuma akwai waɗanda suke fama da irin ƙwarnafi ko kuma da sun ci abinci su dinga jin magos da sauransu. To su kuma waɗannan akwai fomular da za mu ba su. Shi ma mai azumi zai tsinci kanshi a haka, kaga yana yin wani amai haka da zaran ya ci abinci da sauransu. To a kula farko da abubuwan da suke sabbaba maka wannan. Akwai wasu za ka ga cewa mafi yawancin mutane idan suka ci abubuwa masu maiƙo kuma ba a samu narkewan abinci da daidaito ba, to wannan abincin zai dinga ɗagowa ya dinga zama musu magos. To ga abin da za su yi amfani da shi. Abin da za su yi amfani da shi, su samu kaltuffa. Idan suka samu kaltuffa bayan sun yi sahur, sai su zuba shi a ruwa. Da sun zuba shi a ruwa cokali ɗaya, sai su zuba shi a ruwa, sai su sha shi bayan sun yi sahur. To zai narkar da duk wani abu mai maiko, wannan magwas ɗin da sauran duk wasu abubuwa makamantan haka. To insha Allahu Rabbi a ci gaba da sharing da kuma subscribing a wannan channel na Mai Godiya TV da yake kawo shirye-shirye da ke wayar mana da kai akan larurorin da ke damun al'umma da sauransu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.